Kauli da wani sa'a fi habibaka haunan ma an yakuna bagidaka yawman ma, ka so masoyinka a hankali sannu sannu, kada soyayya ta wuce iyaka. Wata rana zai iya zamowa bagidaka abokin gaban ka yau, sai kai ta ciwo kai abin da na yi daɗin nan da na sani da bai ba. To kai soyayya sannu sannu. Wa qawlihi, da faɗin manzon Allah, az-zulumatu zulumatu, az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah. Kaga zalunci ba wani abu ba, kabari ne ranar kiyama. Wa qawlihi, da faɗin sabi ba du'a'i, a sashen addu'a annabi, Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, rahmatan rahma min indika gabarinka, tahdi biha qalbi, wanda kake shiryar da zuciyana, wata jima'u biha amri, kake tara lamarina, wata lunu biha shasi, kake tara gashin kaina da shi, wata sulu, ka gyara biya da ita an gasi banana, wata rabu, ka ɗaukaka shahidi mai gani na biya da ita, wata zaki, ka tsarkake amali aikina, wata ulhimuni biha rushdi, ka yi mani ilhamin shiryana, wata ruddu biha ulfati, ka maida sabona biya da ita, wata asimuni, ka kiyaye ni biya da ita min kulli su'in, dukkan muni. Yana daga cikin addu'a annabi, Allahumma inni as'aluka al-fawza, Allah ina roƙonka rabanta inda alqala yayin hukunci, wa nuzulul shuhada, da saukan shahidai, wa aishi su'ada, da rayuwar sa'idai, wa nasara, da taimako alal a'da'i, bisa makiya, ila ma rawadul kafatu. Wannan kaɗan kenan zuwa abin da aka ruwaito da yawa al kafatu duka al kafati min maqamati, daga matsayinsa, muhadarati, da muhadararsa, wa hudabi, da hilmomin annabi, wadiyati, da addu'o'insa, muhadabati, da maganganunsa, wa wahudi, da alkawarinsa, mimma la ilaha, abin da ba saɓani, annahu, cewa shi annabi, min zalika, ya sauka martabatan, wani martaba, la yuqasu, ba a kiyasta wani da waninsa. Wanda ya tara sabkan riga ya biya ciki, la ya qadru, la yuqdaru qadruhu, ba san darajarsa ba. Wa jumi'an kan jumi'a, an tara daga kalmomin manzon Allah, lan yasmaq ilayka, wani taɓa rigaya da irin kalmomin da aka samu wajen annabi, ba a taɓa samun irinsa ba. Wala qadara ahadun, mutum ɗaya bai samu iko an yi riga ya ƙalibi a cikin juyawansa ba. A ƙaunihi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hamiyar waɗi su, wato tanjeru tsakuwa ya yi zafi, ma'ana yana nufin yaƙi ya tsananta. Ya ka ce hamiyar waɗi su tanjeru, wato tsakunkuwa sun yi zafi. A taɓa an biyi ya mutu ana turmuza hancinsa, wato ba tare da kisa ba kenan, ba an kashe shi ba ne, mata hatfa an fihi, ya mutu da turmuza hancinsa, ya mutu da haushi kenan. Sannan faɗin manzon Allah, la yuldagul mu'minu min hujratayn marratayn, mu'mini ba a bai yadda a harbe shi a rami ɗaya sau biyu. In ka ji harbe ka, an kai mumini ne, gudu, ba ce ka tsaya a sake harbin ka ba. A cikin wasa'idu man mu'iza bi ghairi, yana daga cikin maganar manzon Allah, mai arziki wanda abin da ya samu ne ya zama masa wa'azi. Idan wani ya wani abu ya zama masa sharri, to kai ya zama maka wa'azi. Ko kuwa kana takaman za ka rayu kaga wani ya mutu, to shine mai sa'idi wanda aka yi mashi wa'azi da waninsa. Fi akhawatiha ma yadrikun naziru, a cikin yan uwan waɗannan maganganu abin da mai nazari ke duban al'ajaban mamaki, fi malamaniya, a cikin abin da ya kunsa. Wai za mu bi fikiru, tunani yana tafiya da shi, fi azani fi ada fi azan fi adani maka koma bayan ya kamiya hukumominta. Wa qala lahu ashabu, sabon manzo Allah sun ce masa, ma ra'ayna allazi huwa afsahu minka, mu taɓa ganin wanda ya fi ka fasaha. Wa qala, sai ce, ma yamna'uni, me zai hana ku yi fasaha? Unzila alquran, an saukar da qur'ani, bi lisani, da hance na, lisani arabiyyin, hance balarabe bayyananne. Kala, ya faɗa marratan, wani lokaci ya ce, ana afsahul arabi, ni ne mafi fasaha dukkan larabawa, bai da ni sai dai ni daga Qurayshiyawa ne. Wannan shafi na faru daga cikin Bani Sa'adi. Wa jami'a lahu bi zalika sallallahu alaihi wasallam, an tara mu annabi wata ƙarfin arilatul badi ce, abin bijirwa irin na ƙauye, wajen zalatuha, da gwabinta, wanda sa'atu, da fasahan alfazi halafazozi alkhalilatu na gari, wa raunaku, da kayan kalami ya zancen da ila tayi zuwa karfafuwa ilahi, allazi, wannan madaduhu, madadinsa shine wahayi, allazi la yahidu bi ilmi bashirun, wanda wani mutum ba zai iya kewaye saninsa ba. Ummu Babadin ta faɗa a cikin sifar da take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce hulwal mandaki,